So yanzu na cewa mun kalla abubuwa da yawa kamar yadda muka gani, sai mu duba wani abu muke so mu saya misali. Mu duba wani abu ɗaya da muka ga yayi mana wanda muna so mu siyo abun nan kuma mu gani shi in muka kawo shi Najeriya ma za mu samu wani abu da shi, ko in muka kawo shi ƙasashen duniya misali, ko wane ƙasa muke za mu iya samun riba da shi ko kuɗi da shi misali. To sai mu zo mu shiga. Misali mu shiga kan wannan agogon. Bayan mun shiga sai mu fara kafin mu sai komai akan abun da ya shafi agogon, to sai mu duba mu ga su me su me agogon nan yake da shi. Abu na farko da ake dubawa in za a sayi kaya babu kaman customer review. Wato in an ce customer review shine mutanen da suka taɓa sayan kayan nan a baya, menene abin da suka faɗa akan kayan? Me bayanan su? Wane labari suka bayar bayan sun sayi kayan? Shin sun ce kayan nan yana da kyau ko kuma dai sun ce kai kayan nan fa sai a hankali? To ana duba wannan duk yanda mai kaya zai maka bayani kada ka gaskata shi kamar yadda za ka zo ka gaskata waɗanda suka sayi kayan. Saboda kamar ni ne na sayi kaya, in aka kawo mun kayan nan bashi da kyau, tuntuni zan je in kaca kaca a wanda ya sayar mun kayan saboda ma wani in ya zo kar ya saya a wajen shi. So hakan ya saka duba wannan review ɗin yana da muhimmanci sosai sosai. Ka duba review ɗin mutanen da suka sayi kayan, me suka faɗa akan wannan kayan nan. Ka duba ma hoton da suke nunawa, shin hoton kalan abun da kake so in ka saya a kawo maka ne ko wani abu daban yake nuna musu. To yanzu a nan wajen in muka zo kun ga za mu zo mu ƙasa sai mu sauka ƙasa ga inda aka ce review gallery nan wajen da akwai photo review gallery nan wajen da na shiga mai baƙin fuskan nan, nan inda na shiga baƙin fuskan nan kun ga ya kawo mun haka sai na shiga. To wannan dai na farko dai kun ga wanda ya review ɗin hoton shi bai kyau ba, sai mu danna mu ja mu wuce, mu ja mu wuce, mu ja mu wuce. Wannan mu hoton shi bai mana kyau ba. Yauwa sai ga wannan. Kun ga yanda agogon take zuwa bayan an saya a cikin wannan. An cire ta a nan a cikin kwalinta. So a nan kuma gashi nan bayan an kunna ta ne. To sai mu duba mutumin da ya saya me ya ce? Ya ce "It is very nice and arrived quickly." Wato ya ce kai wannan agogon tana da kyau kuma ta zo wajen shi cikin gaggawa da sauri kenan. So kun ga bayanin da ya shi a nan. Sannan ya ƙara da bayanai dai akan agogon gashi nan. Gasu nan ga wani ma daban ya siya wannan color ɗin. Shi ma ya ce "The item is very cheap and the quality is excellent. Delivery is fast." Ya ce the item is very cheap. Agogon ya ce tana da very cheap wato tana da araha. Sannan ya ce quality excellent kuma tana da quality, tana da inganci kenan. Kuma ya ce delivery is fast kuma an kai masa zuwa wajen shi da gaggawa. Ga wani nan kun ga ya sayi kalanta, ga yanda take zuwa a cikin kwalinta. Kun ga gasu nan kala kala kun gani? Ga yanda cikin agogon yake jujjuyawa, tana different themes. So gashi nan kun ga ga bayan ta nan yanda ake caja ta, ana caja. Kun ga nan wajen wannan wanda ya faɗa shi ma ce "Good quality, good purchase." Ga wani nan ko wata ce ma dai ya saka ko ta saka a hannunta. Kun ga wannan ya kunna ya ce "This item that I got is freaking awesome for 99C. Isn't bad. Ah, ko isn't bad at all. Works pretty good. So can't complain, love it." Shi ma ya ba da wato review mai kyau cewa gaskiya kaya agogon yayi kuma yana son agogon. So ku lura da wannan review ɗin nan, abun da mutane suke faɗa da shi za ka yi amfani. Nan ka san kayan da za ka saya shin yana da inganci ko ba shi da shi. Ka kalle shi a zahiri a hannun mutane. Kun kalli wannan a hannun shi yanda yake? Kun ga wannan? So haka sai ka tabbatar ka duba kayan nan ka tabbatar yana da kyau. Kun kalle ta a nan wajen ana mata caji, ana caja agogon kun kalla ga ta nan a hannun mutane. To haka za ka tabbatar ka juya. To kun ga yanzu wannan agogon sai mu zo mu duba me price and competitor analysis. A nan wajen rating ɗin da mutane suka bayar 4.3 ne a cikin 5. Yana da kyau. Review ɗin da suka bayar ba laifi, yana da kyau. Ga ranakun da suka bayar 30th of September. Yau date ɗin da nake recording a yau wannan mutumin ya saya ta isa wajen shi kai. A nan ta isa ya ba da wannan review ɗin wannan na farko mai five star ɗin nan wannan. So wannan yana gaya mana kenan yana da kyau. Wannan kuma kwana 2 da suka wuce. So kun ga kenan review wato abun da mutane suke faɗa akan agogon yana da kyau kenan. Kenan mu ma in za mu saya a nan haka za mu zo mu Mu duba review ɗin nan kafin mu zo mu ce za mu sayi wannan agogon nan a wajensu ko wani kaya da muke so mu kawo shi har Najeriya har dan ko kuma wani ƙasa na Nijar ko wani ƙasa domin mu samu riba. Saboda haka yanzu a nan wajen shi ma sai mu zo mu ce to buy. In muka zo muka ce buy, sai mu duba shin guda nawa za mu iya saya ko kuma guda nawa ne idan muka saya za a mana free shipping, wato za a kawo mana shi cikin sauƙi. Amma akwai wani abu guda ɗaya. In kun lura a nan wajen da na zo, in na zo ni zan saka, suka ce mun the maximum is what? Is one. Saboda dalilin da ya sa suka ce mun the maximum is one. Kun ga a nan wajen saboda kasancewar account ɗina sabon account ne. So akwai wani discount da suke bayarwa a sabon account. Hakan ya sa suka ce mun the maximum is one. Amma ya kamata idan kuma zan saya da yawa, to ya kamata in zo nan wajen sai ya zama na ba da yawa ba. Amma kasancewar account ɗina sabo ne, to dole sai na gwada sayan abu guda ɗaya tol. Daga nan ne zai bani dama in zo in sayi da yawa. So kun ga a nan wajen zan sa continue kenan. Idan na sa continue na zo nan zan saye shi. To zan zo in duba ko a nawa zai zo mun ko nawa zan samu da sauransu duka sai na tabbatar na zo na duba wannan. Kun ga a nan wajen sai suka ce mun ai mun discount, asalin kuɗin shi 20,000 ne kaza kaza. Bayan subtotal akwai shipping fee, kuɗin kawo shi ₦3,200. Sannan sai suka ce in ina da promo, wannan promo nan za mu zo za mu yi magana a kan shi da yadda ake samo shi. So shine kamar ama ragi kenan, discount. So za mu zo za mu yi magana. Kun ga wajen payment, wajen biyan kuɗi, akwai add a new card. Wannan shine kai amfani da banki, katin banki. Na biyu akwai Opay, abin da nake faɗa kenan. Sannan na uku PayPal, wanda suke amfani da PayPal. Sannan na huɗu akwai Apple Pay. So duka za mu zo za mu yi magana a kansu.